Ta Safiru. Ta aza wuƙa ga gas. Ta ɗaɗara mai ita. Da nan nan. Da nan cikin kawaɗa. A mutane. Da bana. Akan ta ce ATM ɗinta na ɗauke shi. Na je na cire 4,000. Sannan ta ce na je na shiga kular ɗakinta. Na sato taliya, taliya takwas. Na ɗauko makaroni ƙwara biyar. Na ɗauko indomi ƙwara huɗu. Da ita da ɗanta sun kasa ni cikin ɗaki, ƙurar ɗaki sun ga kulle.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kuke gani, wannan yaron almajiri ne kuma ƙaramin yaro ɗan shekara 12, inda wata uwar gidansa ta mai hukunci da wuta sanadiyyar tana zarginsa da cewa yana ya ɗaukan mata ATM, yana kuma ɗaukan mata taliya da indomi da dai sauransu. Wanda hakan yasa 'ya'yanta suka kama shi suka kulle cikin ɗaki, suka ba shi kashi da wayar wuta, kamar yadda yaron yake faɗa. Suka ba shi kashi, bayan sun gama dukansa kuma ta zo ta hasa ta sa ta kunna gas, tana aza wuƙa, sai ta yi zafi ƙwarai sai ta manna masa ga cikinsa, kamar yadda dai yaron ya yi bayani a gabanmu. Da haka dai ta ga dai kun ga halin da yaron yake ciki. Ga cikakken bayanin daga bakin shi yaron da abin ya faru da shi.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na 'yar dole a kan bare Plaza su ne suke bayani gun al'umma ku ji ni.
Buhari.
Ka ɗaga murya, me a cikakken sunanka?
Buhari.
Shekarunka nawa?
12.
Ga ka jikinka duk da tambuna, me ya faru?
Mata Safiru. Ta aza wuƙa ga gas. Ta ɗaɗara mai ita. Da nan nan. Da nan cikin kawaɗa. A mutane. Da bana. Akan ta ce ATM ɗinta na ɗauke shi. Na je na cire 4,000. Sannan ta ce na je na shiga kular ɗakinta. Na sato taliya, taliya takwas. Na ɗauko makaroni ƙwara biyar. Na ɗauko indomi ƙwara huɗu. Da ita da ɗanta sun kasa ni cikin ɗaki, ƙurar ɗaki sun ga kulle, sun kasa caza, suna ta kashi na da ita. Sun ka ɗauko caza fanka suna buguna. Sannan an ka ɗauko maca an ka buga ma ita. Sannan na bayan kuma da bayan an abun ga.
Sannu. Sannu. Ya kuke da ita?
Almajiri.
Kai ɗan asalin ina ne?
Abu ƙauye.
Wane ƙauye?
Gangara.
A nan jihar Zamfara ko a wace jiha? Kai baka san ko ina ba ne kenan. A kun daɗe tare da ita?
Mun yi zama da ita. Tana wulaƙanci ne ta koma makaranta ta ce a bata, tana son aiki na. To shine ta mun ga abu.
Tun yaushe haka mata aiki?
Na daɗe, na daɗe ina mata sai na bari. Da na bari sai ta koma makaranta an daɗe. Sai ta ce da Allah taimaka mata da ni tana son aiki ne. Shine da yana koma shine wanga abun ta ce ni ne mata shi.
Dama ta taɓa bugunka koko?
Ta taɓa buguna.
Don me take bugunka?
Hannu.
To yanzu abubuwan da ta ce ka mata, da mi da mi ka mata kai?
Ta da taliya.
Waɗannan da taliya da indomi da makaroni da kuma ATM duk ka ɗauke su?
ATM.
Ni ATM ɗaya ne kuma ko shi cikin gidan ne an ka bashi.
An kai mi? Sannu. ATM ɗaya ne an kai mi?
ATM. ATM ne na ɗauka. Kuma ko shi cikin gidan ne na ɓoye shi.
To don me ka ɗauke shi ka ɓoye shi? Sannu. Don me ka ɗauke shi?
Ba don komai ba.
Me za ka yi da shi? Ka ibi kuɗi ciki ne?
Ba abin da zan yi da shi. Ban san PIN ɗin ba.
Ba ka ma san PIN ɗin ATM ɗin ba.
Eh.
To don me ka ɗauke shi ka ɓoye shi, ko aikin ka an kai da shi ya?
A'a.
To me za ka yi da shi ya?
Ba abin da zan yi da shi.
Tsinta kai ko kuma inda taka ajiyewa ka je ka ɗauka?
A'a.
Da me kai? Tsinta ta kai?
Aikin gida na shara.
Eh.
Ni kuma sai na kasa can na ɓoye.
Eh. Ina, ka san nata ne ko kai baka san ko nawa ne ba?
Ni nan baki ina shara ni tsince. Nan cikin gidan ni kuma sai na kasa can na ɓoye.
To ai
Shine ana kashi na sai na ɗauko musu abinci.
To, ina ji.
Shi kenan, bayan ta gama mun gaban, sai ta ce mata wanke wanke. Da na mata wanke wanke, bayan na je makaranta, abokan ta fara mura, sai na ce da Allah ne je da an samu abinci. Sai ta ce, in ma na ƙara ta, na ce a bani abinci. Sai ta kai ni ga 'yan sanda, an wani kwana, wai an wani sati guda.
To yanzu iyayenka sun san da wannan abu da ka mata, wadda ta maka?
Ba su sani ba.
Shi malamin ka fa?
Shi ma malamin bai sani ba, mama ta ta rasu.
Ok, ya tafi can wajen jana'izar mama ta yi.
Eh.
To yanzu me ya faru a nan duk jikinka? Shin asibiti aka kai ka ko me ya faru?
A ba asibiti ba ce. A wala ce nan wani gida an ka je an ka mun gawo.
To, wa ya kai ka an kama abun?
Wana.
Kana da wa nan garin kenan?
Eh.
To ita bayan wanga abu ya faru, me an kai mata?
Wace?
Ita wadda ta ma wanga aikin, tana da 'ya'ya?
Tana da su.
Akwai wanda ya girman ka?
Sun yi ni girma.
Dukkan su? To yanzu ga ka, ka zo a shi wannan, ya kaka jin jikinka?
Cikina murɗawa.
Tun yaushe an kama wannan abun?
Tun wata Asabar ta sama.
Asabar ta sama. Kusan fiye da sati guda. Kusan sati 2 kenan gobe.
Eh.
Wai jibi. Yanzu ya kaka jin jikinka? Eh?
Nan. Ciwo kama.
To yanzu ga ka an zo da kai wannan ofis, me haka so su maka? To Allah sa mu dace.
Sai magana da wani.
Me a cikakken sunanka?
Umar.
Shekarunka nawa?
18.
Ya kuke da wannan yaron?
Ƙanina.
Ku 'yan asalin ina ne?
Mu 'yan ƙauyen Shinkafi.
Me ya kawo ku garin Gusau?
Karatu. Karatu ya kawo mu.
To, a gashi ƙananka an mai wannan abu, mene ne an ka mai?
Wuƙa ce wata mata ta ka aza mai, wai ya mata sata. Ya ta ce ya mata sata, shine ta sa da an ka bashi kashi, sai aka kunna gas kuka, da tana aza wuƙa in ta yi zafi ta riƙe shi, uwar tana aza mai ga jiki.
Tun yaushe ta kama ta mai haka?
Tun Asabar ta sama.
Shi shekara ta nawa?
12.
To tun yaushe yake cikin garin Gusau yana almajiranci?
Gaskiya yanzu ya kai shekara 3 zuwa 4.
To tun yaushe yake aiki gidansu?
Gidansu gaskiya yanzu bai shekara ba.
To dama an taɓa samun matsala da shi a gidan ko ko ya?
A na dai ta ce mun, an ce mun ta sun yi rigima da shi ya baro gidan, sai kuma ta zo wurin malamin ta ce mai ya ba ta shi tana son aiki. To bayan ya ba ta, sai ta yi mai gasa kai.
To yanzu da an ka mai haka, Ya kun ka ji a matsayin ku na 'yan uwa ne lokacin da kun haka cikin wanga yanayin?
Gaskiya da yanda na ji ba kowa ma zai ji haka nan ba.
Me na kun haka shi?
Ni ina zuwa na ga wutar da yake nima kakata ta rasu. To na dawo daga gida kenan. Kwana na guda. Sai aka gaya mun ban je na ga ƙanina ba ya ji min. To ko da na zo sai na isko wutar tana ma ruwa. Ni kuma da yake nima na ƙone da mashin na faɗi. Shi a sanadiyar kuma gaskiya na ga maganin yayi. Sai an muhalin na kai can.
To yanzu ga shi.
Dai abin nan na ga ba zai yi ba, wani mutum ne shi ma ya taimaka ma mun ka taho nan. Da a neman mana 'yanci tun da dai nan ne dai ku a dole ku yi mana, ko ba haka ba, in ba ku mana ba ku a gari.
Yanzu a kun yi yunƙurin ga ya ciki ne yana ciwo, a kun yi yunƙurin zuwa asibiti?
Gaskiya ni ɗaya ma ne nake kula da kes ɗin. Tsakanin da Allah, dan ko da na dawo gida na isko yaron ba kowa ma zai ke kula shi ba. To kuma ka gani in ban mai ba wa zai mai?
Yanzu me yasa ba ku kai shi asibiti ba?
Gaskiya ni ban kai shi asibiti ba.
Dan?
Saboda gaskiya ban da ƙarfin kai shi kuɗin asibiti.
To gashi ka kun kawo shi wannan ƙungiya, me kuke fatar ta mai?
A muna buƙatar ta neman mai 'yanci ne.
Muna godiya.
Ta ai dole ta neman mana, ba mu da kowa nan sai Allah sai kuma ku, ko ba haka ba?
To muna godiya. To ka fara gabatar mana cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da suna Ɗan Sula Master Yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan yaro ƙarami wanda ya zo da koke a ofishinku akan ƙanan kisa da wata baiwa Allah ta mai saboda ɗai a yana aiki a gidanta, da zargin cewa ya sace mata ATM da taliya da makaroni da indomi. Almajirin ɗan shekara 12, ga da jiki ne koma yana kuka yana bayanin halin da yake ciki yau kusan sati 2. Ya kun ga al'amarin, kuma ya za a shigo ciki domin tabbatar da cewa an yi tukar hanci?
Wannan wata matsala ce mai girman gaske, wadda wannan laihi yana ɗaya daga cikin maye-mayen laihuka wanda sun ka saba ma tsarin dokoki na ƙasa. Wannan mata ta aka tuhuma ta aikata, wadda yake akwai wani mai unguwa daga Yar Dantsi wanda shi ya kira mu ya sanar da mu, muka ce su ɗauko mana almajirin, saboda irin wannan ƙananan yara kusan hakkinsu ya ta'allaka ga wannan ofis kan cokam. Mun zo mun duba mun gani wannan matsala ta yi nauyi, inda aka tuhuma cewa wannan mata wuƙa ce ATM taka magana ya ɗauke mata, ya cire mata naira 4,000, ta sa wuƙa ga wuta sai ta yi ja, tana zuwa tana mai azaba da ita. Bayan ta sa ɗaya ta mai mugun duka da bulala, bai ishe ta ba, tana azabtar da shi sai ya faɗi ina ATM ɗin yake. Wanda yin haka ba aikin ta ba ne, ba damar ta bace, ko hukuma bai kamata ya haka ba. Ko hukuma ta yi haka ga aikin mu kuskure ne, kuma za mu ɗauki mataki kan hukumar da ta yi wannan. So take insha Allah za mu zauna yanzu, za mu rubuta a rubuce.
Kun samu ganin matar?
Eh, ƙwarai da gaske.
Tana ina?
Wannan mata ta zo a ofishinmu bayan mun tura ofishin 'yan sanda Central Police Station a rubuce cewa a ɗauki matakin da ya dace na nemo ta. Ta tashi nan take, DPO cikin tashin hankali ya tura a kai shi CID nan take tare da mutanenmu. An kai CID, wannan mata kuma ta ji labari, ta rugo da 'yan uwanta a gabanmu suna neman ahuwa, wai kuskure ne. Abin ta faɗa mana cewa wai ba wuƙa ba ce ta sa cikin wuta sai ta ja ta azamai, wai hita ce ta dahuwar ruwan zahi ta sa sai ta tafasa ta ka azabtar da shi da ita. Wanda ta faɗi abin ta ga dama ne wannan. Kana ta ce ɗiyarta lalle ta ɗauki bulala tana bugun shi, wai ta yi haka ne don yin huɗu cewa inda ya kai mata kuɗi ko inda ya kai mata ATM. Wanda ya kuskure ne, take ta karɓa hungalahi cewa ta yi. Kuma take muka tura da mutane na aka tura ma DPO ta, kuma take DPO gaggauta transfer ɗin case ɗin nan zuwa state CID inda ake binciken maye-mayen laifuka a jihar Zamfara. Wanda yake yanzu haka da ita da ɗiyarta, kuma 'yan sanda sai da sun yi abin da ya kamata, sun gaggauta lalabota, tana nan ana bincike, kuma insha Allah za a gurfanar da ita gaban kotu, kuma muna nan muna bibiya don tabbatar da adalci kan wannan yaro. Na biyu, akwai sakaci ta ɓangaren malamin shi. Duk daga bayaninta ta ce ta ɗauki yaron ba hannun malamin shi, ban ga dalilin za a kawo muku ɗiyan mutane ba.
Wani mutum ya zo ɗauke su makarantar ku ba ku sani ba, ko ba ta ƙarƙashin ku ba. Kuma haka da ta kasance, babu wani mutumin da ya kira ta ko zo wajenta ko tambaye ta ya an kai ta haka. Wanda ya haka kuskure ne.
Gashi kusan sati 2.
Gashi kusan sati 2 wanda ba a kai shi asibiti ba. Yanzu abinci mun ka bashi yana ci, kuka yake saboda hanjin shi wutar ta kai cikin cikin shi. Wuka a sa sai ta yi ja aza mutum ga ciki, akwai fa kayan ciki. So insha Allah za mu gaito malamin shi, duk da sadda abin ya faru malamin bai nan, amma ɗan shi annan, shi kan shi ɗan an ce bai da irin cikakken hankalin nan, wanda irin shi bai cincinta ma a ce an ba mai rikon makaranta ba, da wanda bai da cikakken hankali. Mai hankali cikakke aka ba jagoranci al'umma, ba wanda dan na kaso ba. So insha Allah za mu yi ƙoƙarin gayyato malamin da kuma ainihin mahaifin yaron don mu shiga cikin matsalar gadan-gadan don neman ma wannan yaro hakkinsa. Kuma dukkan masu neman wannan ofis suna tuntuɓar mu a Kambar Plaza, kusa da Government House, a gaban Jari Bola, ko kuma ta namba wayar da an ka saba ambata mu da ita, 081 32 49 4755. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwa da mutanen ƙasashe daban-daban suka sha ba wannan ofis da tallafi da kuma addu'o'i da kuma shigowa cikin al'amuran mu kai tsaye, da lauyoyin jihar Zamfara da kuma lauyoyin da ke tattare a faɗin duniya. Muna gode masu, da kuma jami'an tsaron da ke ba ta mu gudunmuwa, da kuma alƙalan su kansu da suke ba ta mu gudunmuwa. Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na 'yar dole a kan bare Plaza su ne suke bayani gun al'umma kujini.